Sojojin Faransa da jakadan Faransa a Jamhuriyar Nijar sun tattara sun shirya barin ƙasar Nijar, wanda wannan abin alfahari ne da jin daɗi da kuma nuna farin cikinmu ga goyon bayanmu ga wannan abin da yake faruwa, wanda mun gode ma Allah, wanda Allah ne ya sa hakan ta faru, kuma muna roƙon Ubangiji ya zaunar da ƙasarmu lahiya da dukkan ƙasashen Afirka. Amma har yau abin da nake so matasa mu sani da 'yan ƙasar Nijar da 'yan Afirka ta Yamma baki ɗaya da ma Afirka mu sani dukkanmu cewa wannan sojoji sun bar wannan ƙasar Nijar ɗin ne, amma kuma akwai wasu bara gurbin Faransawa a cikin ƙasarmu. Faransawan da suke cikin ƙasarmu su ne irin shugabanninmu da wasu ɓata gari wanda suke tare da su wannan Faransawa wanda yau sun bar ƙasar nan. Sannan kuma yanzu aikin soja ya rataya a kanmu mu 'yan ƙasa, ya rataya a kanmu mu matasa, ya rataya a kanmu mu 'yan Afirka da mu zage damtse wajen maye gurbin wannan bara gurbin sojojin da aka zo aka bar mana su a cikin ƙasarmu, suna zalunta ƙasarmu, suna mana sata, wanda ya kamata dukkan wani matashi ya ba da ƙarfin shi da gudunmuwar shi da dukkan wani bayanai na tsaro wanda ka sani. Yau in tare kake da wani ɗan ta'adda, ka yi ƙoƙarin sanar ma da hukuma don a ga an kawo sauƙi da maslaha don al'umma su zamna lahiya. Ba wai mu ringa jin daɗi ba sojojin France sun tayi, Turawa sun tayi, wanda mun san da cewa duk wani faɗa da yake cikin ƙasar nan da rikici su ne suke kitsa shi, su ne suke kawo shi kenan. Don haka mu tashi mu ba da gudunmuwa da taimaka ma sojojinmu da hukumomin tsaronmu dukkanmu don mu ga ƙasarmu ta tafi ga ci gaba baki ɗaya.